Rigima kwantar da ita ka ƙyale shi aka yi. Waye zai nuna rashin ji a garin nan? Zan biya gurasar da ta lalace, za mu je a cire wanda ta ɓaci, kar ya kashe ma kasuwa, gobe ka fito a kisiya.
Ba da kake tunkawan 'ya'yanka da ka haifa ba su yi maka rana ba. Kamata ta yanzu da kake ganin kana da 'ya'ya ka kwanta ka huta.
Wai malam, me muka yi maka ne dan Allah dan Annabi? Duk da sai zazzagin mu kake.
Kar ki samun baki, zan gaure ki da mari dan kwali ki ya faɗi. Wallahi zan karya miki kai.
Na farko da ka ɗau mataki, haka za ta sake faruwa. An yayi wa yayyanmu kuma ya zo ya yi wa babanmu.
Bari gaya maka, tsiwa tsakanin tsitaka da tsatsewa na tsiya ne, tsakuri bisa tsinin ɗan yatsa, tsatsa ne akan tsitaka.
Yaron nan dai akan masallaci ne duk shi ne duk ummul aba'isin tono wannan abu. Shin wai kai, Allah shiga ta malam, sai da masallacin akwai wani lalura ne ko wani abubuwa da zai taso akan wani abu?
Haɗarin da ke cikin a rushe masallaci haɗari ne da zai iya shafar kowa da komai, ba kuma sai a masarautar ka ba kawai. Zai iya shafar duk wani mai ansa la ilaha illallah, zai iya shafar duk wanda ma baya ansa la ilaha illallah.
Iyalinsa da mu kanmu 'yan uwansa mun amince cewar a bar masallacin nan saboda a ci gaba da ibada a ciki, kuma ladan ibadar da ake a ciki ya je masa a kabarinsa.
Yanzu ba za a ƙyale shi ya sayar da masallacin nan ba, ala gafarta malam, mu samu kwanciyar hankali da nutsuwa a unguwan nan.
A maganar da ake faɗa kenan, idan ba a bari ya sai da masallaci ba saboda wannan tunani ko dan kaza kaza, wallahi ba zai bari bai bacci ba.